Masallaci. A lokacin da aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, shine kiran sallah iya gaya maka da duk wani abu da kake a duniya, Allahu akbaru minhu, girman Allah ya fi wannan abin da kake yi. Saboda haka yake kiran ka ka zo kai ne kenan, ka zo ka amsa kira na Allah subhanahu wataala. A lokacin da ya ce maka ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, iya gaya maka duk wani abu da kake kai, ka zo kai da'a, kai biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi alkhairi kayin wannan abin da kake da kuma kallon abin da kake mai girma, girmansa bai kai girman yin da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da ya ƙara sai ce maka hayya ala sala, watan kai gaggawa, iya sake zaburar da kai. Akwai kira da yawa, akwai ma'anoni da yawa da suke cikin kiran sallah, amma ba wanda yake hankaltuwa da wannan kiran da yake cikin kiran sallah sai wanda Allah Ubangiji ya haskaka masa zuciyarsa, ya haskaka masa imaninsa. Watan haskaka maka imanin da Allah ya yi da haskaka maka zuciyarka da ya yi, to shine zaka gani duk abin da kake ana kiran sallah za ka rikice. Abin da kake so shine ka yi ƙoƙari ka ganka cikin masallaci. Wanda ma kuma Allah ya haskaka masa ya faka shine kafin ma a kira sallah shi ya ta ne ya san lokacin kiran sallah, kafin a kira sallah ya yi alwala, ya shirya, wataƙila iyakan hanya za a kira sallah, a kiran sallah ya same shi, wataƙila kiran sallah zai same shi iya cikin masallaci ne. To wannan idan ka samu haka a cikin rayuwarka, sai kai ma Allah godiya, bayin ka ba ne ba, Allah Ubangiji ne yake son ka da rahama. Sai ka yi ƙoƙari ka nemi ikhlasi a gurin Allah subhanahu wataala, ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan ibada da kake da kuma neman ilimi, domin sai ya dace. Idan ka yi ibada babu ilimi akwai matsala, idan ka yi ilimi ba ka yi ibada ba akwai matsala. Sai ka gani ya za ka kaɗa wannan ilimi da kake nema kake samun sa da kuma ibada da kake yin sa. Yace wa zalika anna ahadakum idza tawadda'a fa ahsana wudu'a thumma atal masjida la yanhaduhu illa as-salah wa la yuridu illa as-salah, falam yaqu qudwatan sadwatan illa rufi'a lahu biha daraja. Babu taku da zai yi na dama ko na hagu da zai taka na sawun shi sai Allah Ubangiji ya daga darajarsa. Wa hudda anhu biha khati'atan, sannan kuma babu takun da zai taka na dama ko hagu sai Allah Ubangiji ya kankare masa zunubinsa. Hatta yadkhula almasjida, har sai ya shiga masallaci. Iya nisan gidanka da masallaci, iya takun ka iya ladanka. Iya kusancinka da masallaci, iya takun ka iya ladanka. Iya niyyarka da barin gidanka da tsarkake zuciyarka da yarda da kiran sallah da barin abin da kake, iya takun ka iya masallacinka. Wani ma sai ka samu Allah ya jarabe shi, wato Allah ya fitine shi, gashi dab da masallacin, amma saboda suna taɗin duniya da ba zai masa amfanin komai ba, ko musun siyasa, ko kuma suna tsaya suna duba masu wucewa cewa da kaza wa da kaza wa da kaza, babu abin da yake, amma ya gagara zuwa masallaci. Akwai mutum da ya asara irin wannan? Ba mutum da yake da asara irin makwabcin masallaci, iya nan ya ji kiran sallah, an kira sallah ya gagara zuwa sallah. Ai Abdullah bin Maktum makaho ne, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bai da jagora, ga Madina gari ne mai akwai macizai, akwai kunami, akwai kwazazzabo, ramuka da kwari da sauran makamantan haka, da duwatsu zai iya takawa ko kuma su masa mai kenan ya buge su bai sani ba. Saboda haka iya neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa ne, ya masa afuwa a kayan zuwa masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce je an masa afuwa. Ya kama hanya ya fara tafiya, sai annabi ya kira shi. Sai aka kira shi sai ya dawo. Da ya dawo sai ta masa hal tasma'un nida, shin kana jin kiran sallah? Sai ce ina jin kiran sallah ya rasulullah. Sai ce fa alayka an tajibu, ya ce wajibinka ne ka amsa kiran sallah ka zo masallaci. To idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi afuwa ga makafo ba, mutumin da bai da ɗan jagora, kuma cikin duhun dare, cikin duhu, aka ce masa matuƙar iya jin kiran sallah wajibinsa ne ya amsa kiran wannan sallah. Ina ga kai, kana da lafiya, kana da hankalinka, kana da jin kiran sallah, kana da kusanci, kana da damar da zaka zo masallaci, ka ji an kira sallah ka gagara zuwa masallaci kai sallah, za ka kai asara ka ta fita kowa. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Sun matan masjida ya ce hatta yadkhula al-masjida, wa idza dakhala al-masjida, idan ya shiga masallaci kuma kana fi salati, annabi iya cikin sallah. Tun daga lokacin da ka baro gidanka har ka taho ga abin da ake maka, ana daga darajarka, ana yi maka zunubanka, ana kuma baka lada har ka shigo cikin me, har ka shigo cikin masallaci. To idan ka shigo cikin masallaci kuma ana baka ladan wannan sallah. Ba mun ce daraja 27 ba, to ana baka wannan daraja 27, ana rubuta maka lada har liman ya shigo masallaci, har a tada sallah, har ayi sallah.
Har ka gama tasbihat da zikirinka, duk abin da zaka yi kana cikin masallaci, ka tashi kai nafila, duk ana rubuta maka wannan lada. Amma kai da ka ji kawai wayarka tana ringin, kana cikin sallar, sallar ma ta fita cikin zuciyarka, ba ita kake kula ba. Yanzu an kira ka ne akwai wani business, akwai wani alƙawari da kuka yi, ko akwai kaza, zuciyarka ta tashi akan sallah, ta koma kan waya. Ana assalamu alaikum, ana son ayi Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalal wal ikram, Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik, da sauran ibadu irin wannan duk sai ka share su. Wannan subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar duk sai ka share, kawai sai ka ɗauka wayanka sai ka fita, shike da wata ka mai sallama da masallacin, babu wannan nutsuwa, babu wannan. To ka sani ba ya kai dan uwa, ba karamar asara da tozarta kake nema kanka ba a wannan lokacin. Ba da kuma sai.